Jayayya ta addini, ni na ce abu kaza sunna ne, kai ka ce biɗa ne, ko ni na ce biɗa ne, kai ka ce sunna ne, to sai mu kai hukunci zuwa ga Allah, zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda duk ya yadda cewa eh, a je Qur'ani da hadisi su raba mana musu kan abin da muke musu, wannan shine mummuni. Wanda kuma ya kiyarta da hukuncin Qur'ani da hadisi kuma shine ba mummuni ba. Tunda Allah ce la yu'minuna, ba za su imani ba, hatta yuhaqqimuka, har sai su saka kai ne mai hukunci, fi ma shajara bainahum, cikin abin da ya gudana saɓani. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, bayan ka yadda a kai hukunci zuwa ga Allah ce manzon Allah ce, kuma kar ka samu kunci a cikin zuciyarka yayin da aka samu dan uwanka ne da gaskiya ya fi ƙarfin hujja ko dalili. Idan ka fi ƙarfin hujja ko dalili, bai kamata in damu ba. Kar in ɗauka kai ne ka kayar da ni, hadisin manzon Allah ne kayar da ni. Idan na fi ƙarfin hujja ko dalili, kar ka samu kunci a zuciyarka, kar ka ɗauka ni Ja'far ne na kayar da kai, bai isa in kayar da kai ba, hadisin manzon Allah ne kayar da kai. Da haka idan a yau kila na fi gaskiya, za a je wani wurin da ka fi gaskiya, amma mutane ba za su fahimci waye mai gaskiyar ba sai ka kawo dalilanka na kawo nawa. Idan kawai muka yi ta rigima, ko ka koma gefe guda ka tsine mun, ko in koma gefe guda in tsine ma, ko in la'ance ka, kamar yadda ɗazu ɗazun da ake faɗa min daga cewa an raba takardu shekaran jiya a Kano. Kun san tafsirin nan da ake ana sawa a Kano? An raba takardu, yan biɗa sun rarrabawa mutane cewa a rinka yin tabade da bai da baya da baya da kuma wasu ma izatul buruji kafa uku. Wa asine mana. To kaga wannan ba shine abin da ke sa mutane su fahimci gaskiya ba. Abin da ke sa a fahimci gaskiya shine ka ce in ce. Idan ka kawo dalili, wannan ya kawo dalili, sai a gane gaskiya. Amma idan ka tsine, wancan ya tsine, wancan ya yi zagi, ba za a gane gaskiya ba. Ba magana ce in kare gidanmu ko kare gidanmu ba, ko in kare shehi na kai kare shehin ka ba, ko in kare wali na ko kare naka ba. In za mu yi wannan a duniya cewa sai mun kadaita a wato walitaka, ko kuma ka yadda da waliyin ka ne in yadda da nawa, na ka kai ka yadda da nawa, za mu yi a duniya. Amma mu yadda gaba ɗaya waliyan mu din ba su tasiri sai manzon Allah. Mu yadda dukkan waliyan namu abin da ya ba su walitaka shine biyayya ga manzon Allah. Da haka mabiyan su ma in suna so su bi sahun waliyan su shine sai su bi manzon Allah. Amma idan aka ce a'a, dole sai ka bi wani, ko kana wani biye biye, sai ka bata kanka lokaci, dare yayi baka je gida ba. Ka daina biye biye, ma'ana ka bi hanya ɗaya, ita ce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, yazuto ba kunci a cikin zuciyarka mimma qadaita, dangane da abin da manzon Allah ya zartar na hukunci. Wa yusallimu taslima, sannan mutum ya mika wuya, iyakacin mika wuya, tun daga kan harshen sa har cikin zuciyarsa ya amince. Na yadda wallahi wallahi in ka kawo dalili cikin hadisi ingantacce bisa ga fahimta kyakkyawa, fahimtar sahabbai da tabi'ai, kan duk abin da kake da awar kuskure nake yi, na yadda 100% zan bi ka akan wannan. Ba wai dan kai dan ba, sai dan hadisin manzon Allah ne. To shike nan kama ka yadda da wannan. Inda duk jama'a za su yadda da wannan, an daina rigima, an daina faɗa. Amma me yake za a yi faɗa? Da ce dole sai na daina aiki da nawa na bi naka, ko in ce dole sai ka daina aiki da naka na bi nawa ka bi nawa, sai haka ba maka adalci ba. Kuma kai haka ba mun adalci ba. Yi wa junan mu adalci, mu baje abin akan tebur, mu ce to menene dalilin kowane abu, kowane irin abu yaushe aka fara shi, lokacin manzon Allah ko bayan shuɗe wasu da shekara 100 da shekara 200 da shekara 300. Duk abin da aka bi shi a tarihi na baya cikin shekara 100 ta baya ko 200 ba da asali cikin addini, sai abin da ya samo asali daga lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.